الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, salati da gaisuwa sun tabbata ga annabin tsira, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako yana magana ne akan san Allah subhanahu wata'ala da kuma alamomi da suke nuna cewa bawa yana son Allah. Tilas ne, wajibi ne kowane bawa ya so Allah, kowane bawa mumini ya so Allah matuƙar so. Babu wani wato ainihin ibada sama da san Allah, domin sansa shine zai baka dama ka aikata umarninsa, ka ƙauracewa wato ainihin a haninsa. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa shi ne tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, me ka shirya? Wani irin shiri kai kake tambayan yaushe ne tashin kiyama? Sai wannan sahabi ce, ai babu abin da na shirya face ni dai ina son Allah kuma ina son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce, anta ma'a man ahbabt, lalle kana tare da wanda kake so insha Allah gobe kiyama. Yahya ibn Kathir yake cewa nazarna falam najid shay'an yatalazzadu bihi almutalazzizun afdala min hubbillah. Ci mun yi duba cikin duniyan nan da abin da Allah ta'ala ya huwa cewa bawa, babu wani abin da bawa zai ji daɗinsa sama da son Allah da ƙaunansa. Babu wani abin da bawa zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa sama da son Allah da son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yace afdalu min hubbillahi ta'ala wa talaba mardatihi, da kuma neman yardan Allah subhanahu wataala. Wani daga cikin magabata yake cewa ma tabati dunya illa bi mahabbatihi wa ta'atihi. Wannan duniya ba ta da daɗin komai idan babu san Allah da ƙaunansa da neman yardansa. Wal jannatu illa bi ru'yatihi wa mushahadatihi. Sannan babu daɗi a aljanna sama da ganin Allah subhanahu wata'ala. Domin hadisi ya tabbata, gobe kiyama bayan ɗan aljanna sun shiga cikin aljanna, kowa an ba shi gidansa, kowa ya gama gamsuwa da abin da Allah ta'ala ya bashi na gidan aljanna. Duk an baka mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, abin da idanka bai taba gani ba, kunnanka bai taba ji ba, zuciyarka bai taba bijirowa tunowa da irin wannan abin da aka baka ba. Sai Allah ta'ala ya kira 'yan aljanna ya ce, ya ku 'yan aljanna, ku zo, akwai wani alƙawari da na yi muku ni Ubangijinku, ina so in cika muku. Sai 'yan aljanna su yi mamaki, su ce wani alƙawari kuma sama da wannan abin da ka ba mu? Ka ce mana akwai kaza, duk ka ba mu, duk abin da ka yi alƙawari a duniya mun gan shi kuma mun karɓa kuma mun gamsu. Sai Allah ya ce, a akwai wani alƙawari ɗaya da na muku wanda ban wato ainihin cika muku ba, yanzu nake so in cika muku. Wato shine ganin fuskan Allah subhanahu wataala da yarda da Ubangiji zai yi da bayinsa wanda suka shiga cikin gidan aljanna. Aka ce yan aljanna sai su ji daɗin da ba su taɓa ji ba sama da daɗin da suke ciki na wannan abin da aka ba su na kyauta, ganin fuskan Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah ta ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, lalle waye da suka kyautata ayyukansu a wannan gida, gidan duniya, Allah ta'ala zai ba su gidan aljanna kuma zai musu ƙari. Wani daga cikin magabata har yanzu yake cewa masakinul ahlud dunya kharaju min ad-dunya wa ma zaqu atyaba ma fiha. Yace da dama daga cikin mutanen duniya suna barin duniya suna cikin miskinai, saboda za su fita daga duniya ba su ɗanɗani asalin ɗanɗano mai daɗi da bawa ya kamata ya ɗanɗana a cikin wannan gidan duniya ba. Aka tambaye shi menene wannan ɗanɗano mai daɗi? Qala mahabbatullah, san Allah na gaske, ba so na sufaye na ƙarya ba wanda mutum zai ce ai shi yana son Allah ya so kuma baya aikata umarnin Allah. So na gaske shine kana son Allah subhanahu wata'ala saboda ni'imomi da ya maka. Na farko dai ya halicce ka, yayi ka musulmi, yayi ka ɗan adam, bai yi ka alade ba, bai yi ka kare ba, bai yi ka dabba ba. To wanda ya maka wannan gata dole ka so shi. Yanzu wanda ya baka gida a wannan rayuwa na duniya zaka ji kana ƙaunarsa. Wanda ya baka motar hawa zaka ji kana ƙaunarsa.
Ina Allah ta'ala da ya maka wannan ni'imomi gaba ɗaya, yayi ka ɗan adam, yayi ka cikin lafiya, yayi ka a amince a inda kake zaune, sannan ya baka addini, sannan ya maka alƙawari gobe kiyama in ka bi wannan addini, ya maka turo maka manzo ya karantar da kai wannan addini, ya ce kuma in ka bi shi gobe zai saka maka da gidan aljanna. Ashe kaga dole ka so wannan wanda ya maka wannan gata. To mafi girman daɗi da yake cikin wannan gidan duniya shine ƙaunar Allah da kuma yi masa da'a da bin umarninsa da kaucewa haninsa subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah sallallahu ya kasance a cikin addu'arsa ya ce, Allahumma inni as'aluka hubbak, ya Allah ina roƙonka ka bani ƙaunarka, ka sa min, ka kinsa mana a cikin zuciyata in ji ina ƙaunarka, wa hubba man yuhibbuk, sannan ma ba kai ba, in so wanda ma yake son ka. Ashe laifi daga gan musulmi wanda yake son Allah ka ji kana kinsa. Manzo sallallahu yana roƙo ya ce, Allahumma inni as'aluka hubbak, ina roƙonka ka kinsa mana soyayyarka kuma da san duk wani wanda yake son ka, wa hubbu amalin yuqarribu ila hubbik, da kuma aikata duk wani aiki da zai kusantar da ni zuwa ga soyayyarka. Wannan yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmi, akwai alamomi da bawa idan ya same su, duk wanda ke so ya gane cewa shin shi yana son Allah ko baya son Allah, to ya duba wayannan alamomi. Idan lalle kaga ka sifantu da wayannan alamomi, to lalle kana ƙaunar Allah subhanahu wataala. Idan ko babu, to lalle ka ƙara himma, ka ƙara dagewa da nacewa don ka zanto cikin wayanda suke son Allah subhanahu wataala. Na farko, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je yana son manzon Allah, zai yadda ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da kansa, ya ba da komansa don ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaga kuma cewa yana nacewa da ƙoƙari wajen bin duk abin da aka ce manzon Allah ya yi umarni da aikata, yana ƙoƙarin ƙauracewa duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, to lalle wannan yana son Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah, lalle idan kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni sau da kafa, ma'ana ku bi umarnina, ku kaucewa hanina, ku bi sunnata. Duk abin da aka ji an ce, kaji an ce maka wannan sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙarin aikatawa daidai gwargwadon ƙarfinka, daidai gwargwadon iyawanka. Kada a ce maka wannan sunnar Manzon Allah ne ka fito ka yaƙi wannan abin, ko kuma ka kushe wanda yake yi, ko ka ci mutuncin wanda yake yi. Wannan laifi ne babba. Idan akwai wata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kai Allah bai baka iko ka aikata ba, to ba faɗa za ka yi da wannan abin ba, roƙi Allah ya baka iko kafin ka bar duniya ka aikata wannan sunna ɗin. Wannan shine mumini. Ya Ubangiji, kai umarni da kaza da kaza, ya Ubangiji, har yau ban samu ikon aikata ba, ya Ubangiji, kafin na bar duniya ka tausaya mini ka bani ikon aikata wannan sunna ta manzanka sallallahu alaihi wasallam. Amma ka fito ka yaƙi abin, ka yi zagi ko ka ci mutunci ko ka yi istihza'i, ma'ana ka yi izgili, wannan kuskure ne babba, yakan kai mutum ga halaka, wal iyad billah. Fattabi'uni yuhibbukumullah, lalle ku bi ni, Ubangiji zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku dukkan zunubanku, wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai kuma yawan jin kai ne. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa da dama daga cikin mutane sun yi da'awan suna son manzon Allah, sun buɗe sun yi kuwa sun ce ai su masoya ne manzon Allah, sai Allah ya yi musu jarraba da wannan aya. Allah ya matse bakin su da wannan ayar. Idan har kana son manzon Allah, to aga kana bin sa, amma aga baka kana faɗa da sunnan manzon Allah, baka bin manzon Allah, baka halartar sallar jam'i, baka kaza baka kaza, kuma ka ce kana son manzon Allah, ƙarya kake yi. Kana dai son zuciyarka, amma ba wai kana son manzon Allah ba. Domin duk wani manzon Allah ne da kansa yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai kuna son Allah da gaske kuma kuna son manzon Allah, to ku bi ni. Ibnu Kasir yake cewa hadhihi al-aya al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbat Allah. Wannan aya tana hukunci ne ga duk wani wanda ya da'awan san Allah, ya ce ai ni ina son Allah, to ga aya nan. Walaysa huwa ala tariq al-muhammadiyya, kuma sai aga wannan mutumin gashi ya ce yana son Allah, amma kuma baya kan sunnan manzon Allah, baya kan bin tafarkin manzon, baya kan tafarkin manzon Allah, to wannan makareci ne, baya son Allah, baya son manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Kasir ya ce fa innahu kazibun fi da'awahu, Ci ƙarya yake wannan da'awar da yake na cewa yana son Allah, ƙarya yake. Domin duk wanda yake son Allah za a gan shi sau da ƙafa yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai gwargwadon ƙarfinsa. Alama ta biyu daga cikin alamomin son Allah, hubbu man yuhibbuhu Allah azza wa jal min ibadihi al-mustafin al-akhyar. San duk waɗanda suke son Allah. Alaman kana son Allah, kaga duk wanda, afwan, duk wanda Ubangiji yake son su. San duk wanda Ubangiji yake son su. Na farko, annabawan Allah subhanahu wataala. Aga kana son dukkan annabawa domin su ne mafiya nagartan mutane a doron ƙasa. Aga kana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, kar ka ware wa'ansu, ai wa'annan kaza ne, wa'annan kuma kaza ne. Aga kana son dukkan kacokan ɗin dukkan musulmi, aga kana son su. Kana fifita musulmi akan duk wani wanda ba musulmi ba, akan kome. Kana jijiyar wuya wajen kare mutuncin musulunci da musulmi, lalle kana son Allah. Amma babu abin da ya dame ka, a ci mutuncin manzon Allah ba zai dame ka ba, a ci mutuncin sahabban manzon Allah ba zai dame ka ba, a ci mutuncin musulmi da addinin musulunci ba zai so ranka ba, to kai ba ka son Allah subhanahu wataala. Dole ya zanto cewa kana son duk wani wanda Allah ke so. Allah yana son annabawansa, dan haka ya zaɓe suka zanto annabawa. Yana son sahabban manzon Allah, yana son musulmai wanda suka masa da'a suke bin sa, yana son su. To a ga cewa kai ma kana son su. Na uku a gurguje, arida bima yu'ti Allah subhanahu wataala wa yamna. Mutum ya yarda da abin da Allah ta'ala ya danka a cikin tafin hannunsa ko abin da ya hana shi. Duk abin da Allah ta'ala ya danka a cikin tafin hannunka na arziki ko wani abin da ya zanto cewa ka gamsu kuma ka yarda da shi. Kar ka zanto mai korafi, ya ni ban yi kaza ba, ya ƙasa kaza suke da kaza, mu a ƙasar mu babu kaza. A'a, Ubangiji ya yi maka ni'imomi da daga cikin alamun sansa shine ka yarda da ni'imomin da ya maka, ka gamsu da su. Kar ka zanto kana kushewa, ai wane ya fi ni kyau, wane ya fi ni dukiya, wane ya fi ni kaza. Wa an tu'mina bil wani hadisin da manzon sake cewa iman ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya ji ya gamsu da wato abin da na danka a cikin tafin hannunsa, a da abin da Allah ya danka a cikin tafin hannunsa. Da haka manzon san ya ce wa as'aluka rida ba'd al-qada, Ubangiji ina yadda da hukuncin da kai, na yadda da abin da ka hukunta mini, ko mai daɗi ne ko mara daɗi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la an alhasa jamratan ahraqat ma ahraqat wa abqat ma abqat ahabbu ilayya min an aqula li shay'in kan laitahu lam yakun aw li shay'in lam yakun laitahu kan. Yace a sanya garwashin wuta a cikin bakina ya ƙone ni ko ya ƙone jikina yadda ya ga dama, shi yafi mun sauƙi Ubangiji ya hukunta wani hukunci da ya riga ya kasance in ce dan me yasa Ubangiji ya haka, wal iyad billah, ko kuma wani abin da bai faru ba in ce dan me yasa bai faru ba. To kaga sahabbai suna da wato ainihin miƙa wuya, suna da asalin imani na gaske da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. A gurguje, al'alamar rabi'a, hubbi kalamin lahi ta'ala, san zancen Allah subhanahu wataala shine alqur'ani. Idan kaga cewa lalle kana ƙaunan alqur'ani, kullum kakan ba da lokaci ka karanta shi bitadabbur, ka hararo wa'azozi da suke ciki, ka yi ƙoƙari ka aikata abin da ya yi umarni da aikata, ka ƙaurace abin da ya hana, lalle kana son Allah subhanahu wataala. Amma a wannan zamani mun wato ainihin ƙauracewa alƙur'ani. Wani yakan wuni daga safe har yamma bai ma leƙa alƙur'ani ba balle ya karanta, bai ma samu ɗan lokaci ba. Yana lokacin yin waya, yana da lokacin kasuwanci, yana lokacin zama ya yi mitin da mitin da abokan kasuwancinsa ko abokan aikinsa, yana da wannan lokacin. Amma ya samu lokaci ya karanta littafin Allah alƙur'ani, sai ga bashi da wannan lokaci, wanda wannan kuskure ne babba. Alharfu minhu bi hasana, Qur'ani ban ka karanta shi harafi ɗaya lada ne. Manzo sun ce wala aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Nace alif lam mim lada 30 an baka. Banda wannan ko kai koda ba lada, ya kamata musulmi ya so alqur'ani saboda mai zancen Allah ne subhanahu wataala, maganganun Allah ne, balle kuma ga tarin lada. A gurguje, Na ƙarshe, na biyar, alqiyamu bil a'mal hasana. Daga cikin alamun san Allah subhanahu wataala, bawa ce yana san Allah, shine a ga yana ayyukan alheri. Dukan yana bin umarnin Allah da manzansa, yana kuma ƙauracewa sabon Allah da sabon Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ممتحنا الا انجحته، ولا مسافرا الا الى اهله سالما غانما رددته، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.